Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Bayan gama zanga-zanga, yanzu haka shahararren matashin malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, ya fito ya ba da shawara na mataki na gaba da matasan Najeriya kai da ma dukkanin al'ummar Najeriya ya kamata su ɗauka ma akan abubuwan da yake faruwa a Najeriya na matsin rayuwa da rashin zaman lafiya da ake fama da shi a wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani ya ba da wannan shawara na ɗaukan mataki na gaba ɗinnan ne a yayin da ya gudanar da huɗubar sallar Juma'a a yau. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan shawara da a Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani ya bayar na ɗaukan mataki na gaba.
Alhamdulillah, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, huduban mu ta yi magana akan wani babban abin da ya kamata mumini ya riƙe, wanda ya kamata a ce yanzu kowace masallatai da ko ina da ina a yi ta juyo da hankalin mutane akan wannan gaban, ba don komai ba saboda mutane su dawo cikin hayyacinsu, su fuskanci Ubangijin da tabaraka wa ta'ala, wanda idan ka miƙa mishi a kuffu tadarru'i, ka yi wa Allah haka, to Allah baya juyar da hannunka face sai ya baka abin da kake so. Ba wani abu bane ya kamata mu fake da shi a wannan gaba da muke ciki, yan uwa, shine mu yawaita addu'o'i, mu gaya wa Allah tabaraka wa ta'ala kukanmu, mu gaya wa Allah tabaraka wa ta'ala halin da ƙasar mu take ciki, mu gaya masa halin da muke ciki da halin da shugabanninmu suke ciki, tare da cewan Allah tabaraka wa ta'ala ya fi kowa da komai sanin halin da muke ciki. Babu abin da ya kai addu'a, yan uwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa a hadisi, yana cewa addu'a usilahul mu'min. Ita addu'a ita ce wato takobin mumini, da ita mumini yake sa ya yanke dukkan wani bala'i da ya dame shi. Wasu masallatai da dama, waɗannan yaran ana surutu kai, wasu da dama a sun yi maganan cewa a masallatansu za a fara alkunut da sauransu. To yana da kyau bayan wannan kuma babban alkunutu in ka je sai ka rage bacci. Yan uwa, a rage bacci da daddare, a yi ta bacci, a yi ta bacci. In ka kwanta kawai sai in ka tashi sallah asuba, a dan tashi a dan yi nafilfili raka'a biyu, raka'a uku, a gaya wa raka'a huɗu, a raka'a biyar, 10, a gaya wa Allah tabaraka wa ta'ala halin da kake ciki, a gaya wa Allah damuwan yan uwanka da damuwan da ƙasar nan take ciki. Allah tabaraka wa ta'ala a hannunsa komai yake. Tabaraka wa ta'ala shi zai yayi mana, shi zai yayi mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkan annabawan Allah, sunnar da Allah tabaraka wa ta'ala ya dora annabawa kai, in sun shiga cikin damuwa to za ku ga maza maza sun koma gurin Allah. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tafi garin Da'ifa, Maka an kora annabi, mutanen Makka, kafiran Maka sun ƙi su karɓa annabi, sun kuma hana a fahimci da'awansa. Manzo Allah sai ya tafi garin Da'if. Garin Ɗa'if ɗin ma da ya je, aka haɗa shi da wawayen yara, suka jefi manzo Allah, suka faffasa masa jiki. Manzo Allah yana kan hanyarsa ta dawowa yake wannan addu'a: Allahumma ilayka ashku dafa quwwati. Allah, gurinka nake kai rauni na, ni ina da rauni, to Allah ina kai kukan rauni na zuwa gurinka. Wa qillata hilati, da ƙarancin wayona, wa hawani ala nasi, ya arhamar rahimin. Anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi. Allah, kai ne ubangijin raunana kuma kai ne ubangijina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yi ta roƙon Allah, yana kiran Allah, yana kiran Allah, yana gaya wa Allah har Allah ya yaye masa dukkan damuwansa. Haka annabawan Allah a cikin Alkur'ani, za ku duba ku ga duk annabin da ya shiga wani bala'i, shi ma yana kiran Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya kawo masa doki. Misali, ga annabi Nuh alaihi salam. Lokacin da annabi Nuh ya fada cikin bala'i, Allah ya ce: "Walaqad nadana Nuhun falani'mal mujibun." Annabi Nuhu ya kira mu, ya ɗaga hannu, ya gaya mana halin da yake ciki. Fala ni'mal mujibuna, madalla da masu amsa kiransa. Allah ya ce: "Wa najjaynahu wa alahu min al-karbil azim."
Da shi da iyalansa gaba ɗaya muka kuɓutar da su daga cikin baƙin ciki mai girma, daga cikin damuwa wanda yake mai girma. Waja'alna zurriyatahu humul baqin. Allah ya ce muka sanya zuriyansa su ne za su wanzu a bayan ƙasa, saboda yayi addu'a ya kira mu. Sannan ka tafi, Allah Tabaraka wa ta'ala ka yi faɗa akan Annabi Ayyub alaihi salam, lokacin da Allah ya jarrabe shi da yawan ciwo da yawan bala'i. Gashi mutum mai dukiya ya talauci, mai lafiya lafiyar ta tafi, ‘ya'ya duka komai nashi da iyalansa da matansa da ‘ya'yansa lokaci ɗaya Allah ya ƙwace, saboda shaidan ya gaya wa Allah ya ce ai Ayuba yana bin ka ne saboda ka ba shi yawan dukiya. Allah ya ce ba dan haka ba ne, amma bari ka ga ya ƙwace dukiya. Ya ci gaba da bin Allah. Shaidan ya ce a Allah, saboda to yana da wannan ‘ya'ya da ka bashi da wannan mata, ba dole ya bi ka ba. Allah ya ce ba dan haka ba ne. Ya ce bari ka gani. Aka sa gini ya rufsa kan ‘ya'yan, duka suka mutu, matan suka rabu da shi, ya zama shi kadai, kuma yana ta bin Allah, yana ta addu'a. Shaidan ya gara cewa hawa Allah, ka ƙwace lafiya, lafiya ka bar shi da shi, da bai da lafiya zai rabu da kai. Allah ya ce to bari ka ga, lafiyan ma sai aka ƙwace. Sai dai zama na jikin Annabi Ayuba tsutsa yake yi, tsutsa da ka sani, jikinsa yana tsutsa, ko ina jikinsa ya riɓe. Ya taho kansa sai ya ce Ubangiji, ina roƙonka, idan ya zama na duk jikina an samu wannan harcen da ya rage nake ambatanka da shi, idan ka ɗauke shi kuma da me zan ambace ka? Sai Allah ya ce shaidan, ka gani? Ce to sai Allah ya kunyata shaidan, sai Allah ya bashi lafiya, ya dawo mai da dukiyansa, ya ƙara aura mai wasu matan, ya ƙara bashi lafiya, sannan kuma ya bashi wasu 'ya'yan duka saboda addu'a. Shine Allah a nan yake faɗa wa Ayyuba izna da rabbahu anni massani durru wa anta arhamur rahimin. Annabi Ayyuba shi ma yana addu'a. Sannan ga Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da ya tafi, Allah ya ce wa zannuni izzaba mughadiban fa zanna allan naqdir alaihi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Aka kama shi a cikin kogi, aka yi ƙuri'a, jirgin ruwa zai faɗi, aka jefa shi cikin ruwa. Ana jefa shi, akwai irin babban kifi, kawai sai ya haɗiye Annabi Yunus. A cikin cikin kifi Annabi Yunus sai ya haka, sai ya munajati, sai ya kira Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A cikin cikin kifi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana kiran mu, mu kuma fastajabna lahu, lokaci ɗaya sai muka amsa masa, wa najjaynahu minal gammi. Allah ya ce muka tseratar da shi daga bakin cikin da yake ciki a cikin cikin kifi. Annabi Yunus shi kadai ne? Allah ya ce a'a, wa kadhalika nunjil mu'minina, haka muke tseratar da duk wani wanda ya imani ya roƙe mu akan dukkan bala'i da yake ciki. Da haka yan uwa, Ubangiji yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni, ina jira kawai ku roƙa ne zan baku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Duk wanda suke girman kai suna ganin ba za su roƙi Allah ba, ba za su bauta wa Allah ba, waɗannan jahannama ne makoman su. Allah ya tsare mu. To a cikin yan uwa, bayan wannan, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana da wata magana mai kyau, yana cewa ni ba damuwa na wato a amsa min addu'a ba, ya ce kawai damuwa na ba amsa addu'an ne damuwa na ba, damuwa na in yi addu'an. Dan domin ka san ba za a amsa maka ba sai ka yi. To duk lokacin da kaga Allah ya kinsa maka a zuciyanka ka yi addu'a, to bai kinsa maka ba sai dan yana son kawai ka roƙa ya baka. Dan haka kawai kowa ya ta roƙo, ba kuma irin roƙon da ake ba fa kana yin sallah to sanan astaghfirullah, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani, a wannan wasa kake, wasa kake. Allah za ka roƙe shi ne, inna Allah yuhibbul mulhina, Allah yana son masu naci. Kai ta yi ya Allah, ya Allah, ya Rahmanu, ya Ghaffaru, ya Wadudu, ya Azim, ya Jabbaru, ya Mutakabbiru. Kana kiransa, kana kirari, kai da kanka zaka ji jikinka ya fara ansawa, kana kiran babban sarki. To a lokacin daga jikinka ya fara amsawa shikenan, lokaci ɗaya sai kuma ka ce to Allah ga buƙata. Ka yi wa ƙasanka addu'a, ka yi wa kanka addu'a, Allah ya kiyaye maka imanin ka, ya kiyaye maka lafiyanka, ya kiyaye maka ƴaƴanka, ya kiyaye maka zuriyanka, ya kiyaye maka musulmai gaba ɗaya, ya shiryar da shugabanninmu. A yi ta yin addu'a. An ce za a je a yi ta yin alƙunuta, ana yi wa shugabanni. To ko za a je a alƙunutin, kar ka je a garin alƙunutu kuma baka san ila addu'an ka karɓaɓɓiya ba ne. Allah ka dammare su, Allah ka tsine musu. Shikenan ya tsine musu kuma sai kaga tsinuwan ya fara aiki akan ka, fara maka aikin tsinannu. Da haka abin da aka fara yi, Allah ya shirye su, Allah ya sa musu rahama a zuciyarsu, Allah ya ganar da su. A yi ta addu'a. Mun so a ce da tun da wuri muka sanar, bayan huɗu, bayan mun yi sallah Juma'a mubasharatan, yan uwa kowa ya haƙuri ya zauna a yanda yake, ko babu komai za mu ɗan karanta abin da za mu karanta albarkacin waɗanda muke tare da maza da mata da yara da ake nan, mu yi addu'a ko na minti 5 Halin da muke ciki, Allah ya yaye mana. Dukkan wani wanda yake da buƙata, Allah ya biya masa bukatansa. Dukkan wanda yake da damuwa, karama ko babba, Allah ya yaye masa damuwansa. Wanda yake marasa lafiyan mu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mawaki yana cewa, babban malami yana cewa: "Saraftu ila rabbil anami matalibi wa wajjahtu wajhi na wa huwa ma'aribi." Yace duk damuwa na, duk abin da nake nema, na miƙa wa Allah, na miƙa masa kaina ɗungurungum, ina miƙa hannuna ilal malikil a'la alladhi laysa fawqahu malikun, zuwa sarkin da wanda samansa babu wani sarki, yurajja saibuhu fil mataibi. Duk lokacin da aka shiga bala'i, Allah tabaraka ta'ala shi ake jiran ya kawo doki. Ila samadil barri alladhi fada juduhu wa ammal wara turran bi jazalil mawahibi, zuwa ga wanda dukkan halittu suke nufansa da buƙata, wanda falalarsa ta game ƙarami, ta game babba, ta gama na sama, ta gama na ƙasa. Muqili idza zallat biyan na'lu asiran, hatta tuntuɓe in na yi hancin takalmi na ya tsinke, Allah zan roƙa ce Allah ka bani. Sai sa manzo Allah ya faɗa ya ce ku tambayi Allah, ku roƙi Allah ko da daidai da gishirin miya na gidanku. Annabi ya ce kar ku ji kunya. Kana tashi Allah ne kana roƙon miya akwai ne. Allah bani gishirin miya yau, bani da gishirin miya. Allah, takalmi na ya tsinke, rigata ta yi kaza, Allah ka bani. Kar ka ji kunya, ka roƙi Allah. Kana roƙon wanda yake da shi ne, yana jira kawai ka ce banne, shi kuma zai baka. Da aka yan uwa, halin da muke ciki, muna hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a wannan ƙasa. Rayuwa ta yi kunci, kun ga halin da ake ciki. To mi ta addu'a Allah ya gyara mana. Bayan mun yi addu'a, sannan kuma mu motsa, mu gyara da kanmu, mu gyara da kanmu. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa abu biyu ake yi: aiki, bayan ka yi aiki sannan kuma sai ka yi addu'a. Mumini haka yake tafiya, fuka-fiki biyu, imani da addu'a. Wa dallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Haka Allah tabaraka ta'ala ya faɗa. Kai imani, ka yi aiki, sannan ka yi addu'a. Aikin wanne za a yi yanzu? Kun ga aikin nan da aka ɗauko na ciwon zanga-zanga, wasu marasa kishi sun zo sun kashe ta ko? To ba damuwa, kamar yadda muke daɗa jaddadawa, kowa ya yi ƙoƙari ya tanadi lokacin da za a zo. Shekara 2 ne nan gaba zuwa 3, za ku ga an kaɗa gangan zaɓe. To shikenan, matuƙar ba su gyara ba, to kowa tun yanzu a fara harra da mutane, ka tanadi ƙuri'anka, ka kuma kiyaye imaninka. Da zuwa ɗan baka ɗan taliya, a baka ɗan atamfa, a baka 5,000, ka ɗauki katin zaɓe ka bayar. Wallahi tallahi kar ku yadda haka. Tun yanzu mu fara addu'a. To idan muna addu'a, muna addu'a, lokacin ya kai bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, Allah zai kawo mana canji cikin sauƙi. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya cire mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Yan uwa, a yawaita addu'a. Wanda yake da shi duk kankanta, ka taimakawa wanda bayi da shi. Makwabci ya taimaki makwabcinsa, musulmi ya taimaki musulmi. Da Allah kar a yi ruwa, kar a yi ruwa. Albakhilu aduwullahi walau kana aliman, haka malamai suka ce. Marowaci abokin gaban Allah ne, ko da masani ne. Da aka kar ka zamanto marowaci. Kana da shi dan kaɗan, ka cire ka bayar. Ka ci ka ƙoshi, kar ka bar 'ya'yan makwabtanka su fita suna neman abin da za su ci a wannan halin. Mu taimaki juna, mu tallafi junanmu, abin da muke da shi mu ɗauka mu bayar. Allah ya wadata mu da falalansa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
A Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani kenan a yayin da ya gudanar da gagarumin huɗubar sallar Juma'a a yau, inda an ji ya ce shehin malamin ya ba da shawara game da mataki na gaba da al'ummar Najeriya ya kamata su ɗauka bayan gudanar da zanga-zanga. An ji Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya ba da shawarar cewa a duƙufa da addu'a, a koma ga Allah, a duƙufa da addu'a, inda ya umarci dukkanin al'umma daga ko'ina suke a faɗin Najeriya lallai a koma a duƙufa ga addu'a akan Allah ya kawo ɗauki akan wannan abubuwa da yake ta damun Najeriya. To Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli na matsin rayuwa da ake fama da ita, kuma Allah Ubangiji ya ba wa al'umma ikon Duƙufa wajen yin addu'a don neman mafita daga Allah, daga wajen a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.